Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Bayan zancen petrol da muka yi dalla-dalla jiya, yau zan mu yi magana uranium. Da gaske ne uranium kinmu na Nijar bai taɓa zama namu ba, uranium kin Faransa ne. Na cewa tun 1968 aka ba Faransa duka hilin Arlit. Da ya kamata mu gane na cewa sojawanmu na CNSP suka sa kansu na cewa suna amso arzikin yau ya zama namu. Duka shugabanninmu da suka huce, duk shugaban da ya yarda ya taɓa uranium, Faransa gamawa take da shi. Baba Tanja ba amshe musu yayi ba, négociation kawai yayi suka sa aka juye da shi. Sannan kuma mun gani na cewa shugabanni da suka zo bayan shi suka zamanto kawai bayan Faransa ne, abun da Faransa ta ce su je su faɗi haka suke zuwa suke faɗi mana. Sai wani ya zo ya ce mana uranium kinmu bai huce 6% da yake kawo mana na budget kin ƙasa. Wani kuma ya ce uranium kinmu albasan galmi ma ta fi shi amfani ga Niger. Cikinsu kuma ya ce wai Faransa tausayin mu ma ne take ji take sayan uranium. Duka ƙarya ne. Faransa tun da aka ba su daman haƙo uranium a Niger, Arlit wai ita ce ofishin da aka ba daman hiddo uranium a ofishi da suke kiran shi CEA, Commissariat à l'énergie atomique na ƙasan Faransa. Su suke binciken uranium su gani nawa za su hiddo, yaushe za su hiddo shi. Akwai har wanda za su riƙa tanadawa a génération kin ɗiyan ɗiyansu na gaba. Niger, uranium kinmu namu a cikin gida, amma ba namu bane. Kenan wajejen Arlit kin gaba ɗayan shi ma muna iya cewa na Faransa ne, ba namu bane. Shine abun da yanzu suka zo su General Tchiani suka ce ya tsaya. Yanzu a Conseil des ministres da aka yi shekaran jiya nan, bayanin da ya hito shine na cewa Niger ta amshe wannan lasisin. Duka gaba ɗaya hilin nan na wajejen Arlit da aka ba ofishin Faransa, da aka ba ƙasar Faransa, Niger yanzu ta amshe abinta, ya zamo ya dawo 100% a hannun Niger. Har a cikin shi akwai cewa yanzu Niger ta yi sabuwan kamfani wanda zai kula da harkan haƙowa da binciken uranium, wanda shine suke kiran shi Telwa. Telwa Safeguard Uranium Mining Company, wanda abbreviation kinta shine zai zamanto TSUMCO. Cikin wannan abun, wannan ofishin zai ɗauki wurin Somaïr. Somaïr kuma mun san da cewa an maida ta ita ma ta ƙasa ce 100%. Sababin ma da yasa aka sama wannan kamfanin sunan Telwa, a sababin cewa Telwa nan wuri ne na ruwa, azazzan ruwa ne a wurin, wanda shekara da shekarun da Areva kuma Orano suka yi suna haƙo uranium a wajejen Arlit, suka ɓata wannan bassin kin na ruwa, ajazzan ruwa ne a ƙarƙashin ƙasa na kirki wanda radiation suka ɓata shi. Shine sababin da hukuma ta ɗauki suna wannan Telwan wurin wannan bassin kin ruwan, don ya zamanto cewa suka ce tunatarwa ce ga dukka yaran Nijar wanda za su taso a gaba, don kar su manta da ɓacin da ofishin Areva ya yi mana a Nijar, kuma don duka yaran da za su girma su ci gaba da bibiyan Orano wanda Areva a da da ƙasar Faransa, don sai sun biya haƙƙin da suka ɓata mana a Nijar, wanda akwai haƙƙin da an aika ma Orano farashi na kuɗaɗe wanda dole sai ta biya na ɓacin da ta yi. Har yanzu ta yi shiru, amma har yanzu Nijar tana bibiyan ta don su biya wannan ɓacin da suka yi a wajejen Arlit gaba ɗayan shi. A nan sai mu ce ƙasarmu Nijar ban mu da wani 'yancin kai. Shekara 1960 da aka ce an ba mu independence, ƙarya ne. Independence ne a takarda, amma duka komai na tafiyan ƙasarmu ana controlling mu ne, ana ce mana ga abun da za mu yi, kuma arzikinmu ba namu ba ne. Yanzu ne zan mu ce muke da independence na kirki. Duka wani soki burutsun maƙiyan ƙasa da za su yi to suna ɓacin amma hukumar CNSP, duka wani ɓaci da za ku ga ana yi masu General Tchiani, duka wani haɗin kai maƙiyanmu ko 'yan siyasanmu da za ku ga suna yi da Turawa da a riƙa ɓata aikin CNSP da jagorancin General Tchiani, kusan da cewa dan yanzu ne Niger take neman 'yancin kanta. Shekarun da muka yi duka muna shifka a throughout, duka yaudara ne, duka ƙarya ne. Ana kallon mu ne kaman sakarkaru, kaman wawaye, tunda shi Bature ya san cewa bai ba mu 'yancin ba, amma 'yan siyasanmu da mahukuntanmu su ma sun zo an yaudare su, suna ce mana muna da 'yanci, 'yancin da ba mu da shi. A ce fiye da shekara 65 wai wajejen Arlit gaba ɗayan shi nan a hannun ofishin ƙasar Faransa ne yake, yana haƙo abun ma'adanin da za a ce a cikin wannan ƙarshen shekara 50 kin yayi kowane ma'adani valeur banda da shi da su zinariya, a ce wai ba namu ba ne, ban ma san me ake da shi ba. Wani abun gaskiya wallahi ni dai har abada Da 'yan siyasa mu sai Allah ya isa, marasa kumya wanda da su aka haɗa baki aka zalunce mu. Uranium Niger, General Tchiani da CNSP yanzu sun zo su ce namu ne na kanmu, za a fara hiddo shi. Kuma idan kuna tune, kamfani wanda ya zo Global Atomic.